Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙadarata, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Kallanta ne sannan na sunkuyar da kaina ina son tuna inda na taɓa ganin su har na sauka ƙasa. Kallo na shi na yi tare da zuwa inda yake na zauna. Dadda na kira sunan shi kamar yadda yaran shi suke kiran shi. Zuba min ido yana jin sunan har cikin jinin jikin. Kina da matsala ne? Ban da bakin jaraba, ai sai ki yi haƙuri idan ya dawo girkin ki ba. Isha ya daka mata tsawa, sun koyar da kaina na yi sannan na miƙe zan fita. Animalla ya ijiye kofin hannun shi bayan ya kira ni. Jira ni na kai ki, ku yi sallama. Murmushi na yi sannan na tsaya ina kallon yadda suka juya harshe suna masifa. Mai da kaina ne ina kallon wani African Magic wanda su ne ta harshen Faransanci. Har ya gama abin da yake ya zo ya saka ni a gaba muka ta bata su. Tunda na isa gurin su na zauna na karya, shi ma ya wuce cikin gidansu. Ina karyawa ina kuka. Sun tambaye ni me yake faruwa, ba bakin magana. Karshe sai da na ba su haushi kamar za su doke ni, na ce ni wallahi ba na son ku tafi ne. Sake baki Anta Binta ta yi cikin jin haushi ta ce kaniyarki ta yi min dakuwa. Da ƙyar na iya karyawa domin sun dake sai sun bani a baki. Bayan na gama ne suka kuma ƙara min nasiha domin daga yanayin kishiyoyin da na samu sun san zan ci kaniyar kaina. Bayan sun gama min faɗa kuma suka ɗaukar kayansu za su tafi. A nan ne na ce ban ji ba. Kuka nake tare da riƙe Anta Binta, idan na kasa haƙuri na koma kan wannan. Duk da abin da Hafsa ta yi min sai da na so da yau zan ganta na yafe mata abin da ta yi min. Gabaki ɗaya na hana su tafiya fa. Dan shigowa motar na zauna ina kuka wiwi. Sun yi faɗan kamar za su dake ni, ƙarshe suka kuma dawowa suna rarrashi na. Aiko ne tsalle na ce ban san da haka ba. Sai da ya zo gurin ya ga yadda ake yi da ni, bai ji haushi ba domin abin da ya faɗa musu babu wanda bai yi dariya ba. Au ko har haushinta kuke ji? Bayan yaushe Anum ta daina kuka daga ita har sai yar pants a ƙofar gida ba za ta ci tuwo ba. Aiko suka saka dariya, dole na fito tare da fadawa jikin shi ina kuka. Kai hannun shi bayana yana shafa bayana a hankali tare da cewa ko ina sai kin nuna musu ke yarinya ce. Ina ruwana? Dan Allah ka ce kar su tafi. To uwar masu hankali mazajen su fa. Aiko na fashe da kuka ina kuma riƙe rigar shi tare da buga kafana a ƙasa. Ni ba zan yarda ba sai sun tsaya. Haka ya samu ya janye daga jikina suna barin gidan na saka kuka kamar zan fasa ihu. Nake niyyar lokacin da ya ga na kifa hannuna akan fuska na ina shashshekar kuka. Hannun shi ya kai kan ciki na tare da kai bakin shi kunne na. Ki shirya domin kuwa aure kika zo yi ba tunanin gida ba. Daga haka ya ja hannuna muka shige cikin gidan. Tunda na shiga falon na ga suna ta karyawa tare da man kallon yarinya ce ko na ce yarinya ke damuna. Haka na wuce ina kuka. Yarinta manya kai kuma ya Asad irin wannan ka ɗauko. Bai kula su ba sai da ya ga na haura sama da gudu ina kuka sannan ya juya ya bar min gidan. Tun daga ranar ban kuma gane mishi ba. Kullum zai ijiye min kuɗi don wancan kuɗin Rilwanu na miƙawa ya ba su. Amma wannan karon kullum sai ya ijiye min, babu batun rayuwar auren mu. Zai shigo ya tambaye ni, daga nan ya juya ya fice a ɗakin. Abinci kuwa ba su bani. Gashi ban saba da kowa ba dan ma ƴan uwan shi suna shigowa na ba su kayan tsaraba sannan mai hira da su. Farisa da Safina matan Asim sun shigo min tare da min wuni a ranar na yi hira sosai. Gashi ban san me zan dafa musu ba. Dan babu kicin a sama, cikin gidan suka zo suka amshi abincin suka kawo min. Tun daga ranar aka fara kawo min abinci. Ban san me ya faru ba ya shigo a fusace. Akan me za kina amsa abinci a cikin gidan? Ka yi haƙuri na faɗa mishi kaina a sunkuye. Sake magana ya bana son munafurci da haɗa husuma, idan girki zaki yi ki sauka ƙasa ki yi mana. Sai kina zuwa kina amsar abinci har akai ƙara na. Ka yi haƙuri ba zan kuma ba, na gaya mishi kaina a ƙasa. Tsaki ya yi min tare da barin ɗakin. Ban ce komai ba amma na ji wani irin baƙin ciki ya tsaya min a raina. Washe gari na nufi kicin zan yi girki na samu a rufe. Murmushi na yi domin kuwa ban san me suke nufi da haka ba. Ban damu ba na koma ɗaki na na kwanta. Kayan ti na haɗa na sha sannan na shiga kiran ƴan uwana ina jin ya suka koma. Mun sha hira da su wanda kusan nasiha ce akan rayuwar aure. Umma kan ba zan ce komai ba dan ta yi min nasiha sosai. Sai dare ya shigo gidan ina jin motsin shi na sauko ƙasa da gudu na faɗa cikin shi. Ina kewar Rilwanu ko na kira shi baya ɗauka. Dan Allah ka kira min shi. Ware idanu yayi yana kallon Shariba da ta cika dam. Kasala ce ta sauko mishi tare da wata gajiya mara iyaka. Sauke ne tare da cewa zan tura miki kati ki kira su. Ya wuce zai tafi na bayan shi kamar jela. Ina sake mishi ƙananan magana na neman rigima between ni da shi. A gajiye ya kalle ni. Ano dadda na kira sunan shi. Share ni har muka haura sama.
Zan ba bayan shi na ji an finciko ni, ban yi aune ba sai jin saukar mari ne akan fuska na. Kina ma kika mare ni? Sake baki ne ina kallon makirci kiri-kiri. Anu ya daka min tsawa. Rashin kunyar ki har ta kai ki marar min mata, me ta yi miki? Ba tambayar ki nake yi ba. Wallahi ki yi min shiru, wuce ɗakin ki. Haka na juya na tafi ina shashshekar kuka ina rufe ɗaki na yana kifa mata mari ya kuma ƙara mata. Na yi haka ne domin idan na karya taki a gabanta ba za ta ci gaba da ganin ki da kima ba. Kin manta ƙofa na yana da gilas ne, ki mare ta ki kuma mata sharri. Kun saka min doka a gaban iyayenmu, kar ku taba min matana domin za ku ji a jikinku. Kasa magana ta yi dan bata ɗauka zai ga abin ba. Haka ta sauka abinta tana ji a ranta sai ta kuma mari na. Ko da yayi wanka ina buƙatar Anu, amma horon da yake mata yasa ya ijiye buƙatar ta ya ci gaba da aikin shi da yake yi a laptop. Haka na yi kuka har na gode wa Allah. Na rasa waye zan gaya mishi, haka na kwanta duk da yunwar da nake ji. Da kyar na yi barci. Da safe suna karyawa na fito na nufi kicin na fara ƙoƙarin neman abin da zan ci. Uban me zaki mana a kicin? Shiru ne tare da kallanta. Ba tambayar ki nake yi ba, dan Allah ki daina damuna, na gaya mata tare da hada abinci zan ci. Kai kashe gas din sannan ta watsa min ruwa a cikin abin da zan dafa. Ya Asad, ta kwala mishi kira. Kwalla ne ya cika min idanu yana shiga cikin harshen buzanci ta gaya mishi abin da na yi mata. Wai anin me yasa baki jin magana ne? Ka yi haƙuri, tsaki sannan ya fita. Ni ma fita ne na same shi ya kasa cin abincin shi. Kallon shi ne sannan na haura sama abuna don ban ga amfanin. Ina abincinta? Kafe shi da idanu Aisha ta tare da cin abincinta. Ba tambayar ku nake yi ba, ya kuma daka mata tsawa. Ya Asad, tambayar ku nake, to waye bawanta da zai mata girki? Tunda ta iya kwana da namiji, girki ne ba za ta iya ba, in ji Sharifa. Me yasa kuke neman hanyar da za ta raina ku? Idan ta fara muku na yarda zan hukunta ta. Amma me yasa kuke azabtar da ita da yunwa? Ya tambaye su. Cikin koyon kula suka ci gaba da cin abincin su. Miƙewa ta ta ɗauki nashi da ti ɗin ya bi bayan Anum. Tsaki Sharifa ta yi da ƙarfi ta kai tsaya kafin ya wuce bai musu magana ba. Ina kwance shigo ɗakin zunzurutun yunwa ji nake yi kamar ba zan iya ƙara awa ɗaya ba. Ijiye min abincin yayi sannan ya fita can sai gashi da tulin kuɗi ya ijiye min. Ganin har zuwa lokacin ban kalli abincin ba ya sa shi zama kusa da ni. Ya ɗago ni ne tashi ne zan bar gurin shi, jiri ya nemi yasar da ni, da sauri ya tare ni. Kuka na sa mashi tare da riƙe rigar shigan idanuwa na a rufe. Me haka? Ka kai ni gurin umma na, zan mata da yunwa. Na faɗa ina ƙoƙarin miƙewar, shi ma miƙewa ya tare da kai hannun shi duka biyu bayana. Ba na son damuwa, ki zauna ki ci abincin. Wani irin kuka ne kuma ƙwace min, ina girgiza kai tare da riƙe shi gam ina buga kafa na a ƙasa tare da sake shi ina kuka. Jarin da ya kuma ɗiba na sa shi riƙe ni sosai. Ki yi haƙuri ki ci abincin, dan Allah ka kai ni gurin ta, ba zan zauna ba. To na ji. Zaunar da ni ya tare da miƙa min ti kamar mahaukaciya haka na shanye ta, sannan ya kuma miƙa min farfesun kayan cikin rago. Ƙarnin namar ya sa ji kamar zan yi aman ti ɗin na ijiye mishi. Ki ci a bana son shi, me za ki ci? Gurin umma na za ka kai ni. Na faɗa tare da sake kuka. Baki da hankali ne, babu inda zaki. Miƙewa ya abin shi barin cikin kuka yana sauka, ban san me ya faru ba. Sai dai na ga an turo kanwar Shirafi a kirana. Babban hijab na saka har kasa sannan na nufi gidan. Tunda muka shiga babban falon liman na ji Sharifa tana kuka. Aisha kan kasa magana ta shine yake magana. Liman, a nan kuka ce tunda na je can ba zan raba musu kwanaki ba sai ta yi sati 2. Na ji kuma na ɗauka. Me yasa za su mata horon yunwa? Sannan kuma idan ta zo girki su tar da husuma gidansu ko gidana? Ga Sharifa nan da ranta akan idanuwa na. Ta ɗaga mishi hannu liman yayi shiru kowa yayi. Ai inda ranka ka sha kallo, kai magana a ce ana fifiko. Ke Khadija ki zo nan kina amsar abinci, shi kuma ki bar masa shi. Ki zuba wa sarautar Allah ido ki ga yadda ƙarshen munafukai zai kare. Kakansu ta fara tana yarfa hannuwanta. Dijama dan yi haƙuri na kammala wannan yanayin, liman ya faɗa yana kallo na. Kin karya ki da kai ne, me yasa baki dafawa da kanki? Sun koyar da kaina ne, duk yanda na so riƙe kwallar idanuwa na sai da suka shiga sauka. Kadiyo da ana cutar ki ne iya kuma tambaya na. Rike baki ne cikin kuka an ce a ina son komawa gida ne. To shine yake kuka gida mashi kai na yi. Shiru ya sannan ya ce a duk lokacin da yaro ya buƙaci iyayen shi to inda yake yana fuskantar damuwa ce. Aisha da Sharifa, me kuke wa yar mutane? Lima me za mu mata banda munafunci irin nata? Girki ne dai babu shegen da zai mata, inji Sharifa. To yayi kyau, ya faɗa. Kare mana kallo ya sannan ya ce daga yau ka ba wa kowa haƙƙin shi, kar ka yarda ka tauye wata dan wata, sannan ka raba wa kowa ki ɗin kicin ɗin. Idan wata ta miki rashin kirki ki rama, idan ba za ki rama ba ki kawo min ƙarar su, kai kuma ka zama namijin duniya a gidanka. Daga haka Kakarsu ta riƙe hannuna muka shiga cikin ɗakin ta, abinci ta shiga jera mu. Haka na ci na ƙoshi, sannan ta ce min, kin samu ganin mamar ku kuwa? A'a, bai kai na ba. Ƙura min ido tai, sannan ta ce min, kamar na san ki da jimawa. Dariya ne, sannan na ce mata tunda na ga Sharifa na tuna da mun taɓa haɗuwa a aikin hajji. Ai kuwa muka balle da hira. A hankali muke hira tare da gaya mata lokacin ai da auren shi na zo. Bayan komawa muka samu saɓani. Gashi na kuma dawowa rayuwar shi karo na biyu. Nasiha ta yi min tare da nuna min dole na jajirce akan mijina, ba kuma nuna mishi ni ma mace ce. Su kuma waɗancan lusaran na yi tsayin daka kar a manta da azumi da sallar dare tare da azkar. Kar na yi wasa da lahaula. Tunda aka yi magana shikenan na samu sauƙi, amma a ta ɓangaren ai babu sauƙi. Sannan ya raba mana kwana ɗaya rak. Haka ya zaga kansa ranar da zai shigo ɗaki na ajiye min kuɗi ya tafiyar shi gurin aikin shi. Ganin baya nan suka kuma bullo min da iskanci. Har ƙofar ɗaki na suke zuwa za su dake ni. Ga su ba ƙananan mata ba balle na biye musu. Ban taɓa gaya wa kowa nawa ba, amma na bar shi sai ranar da Maude ya shiga hannuna za su fahimci dalilin shigowa rayuwarsu. Idan na shiga na girki bana fita sai na gama, domin ina kuskura na fita zan samu an kashe gas ko an zuba min ruwa a cikin abincin. Na haka babu wani abin da zan yi dan na rama. Kallon su kawai nake ina kwasan ilimin kishi. Sai da yi sati 3 sannan ranar Friday ya dawo. Dan a tunani na ɗaki na zai sauka yasa na wani ina aiki. Abin har mamaki yake ba su yadda nake ta hawa da sauka. Hurma ban ganta ba sai da suka shigo gaishe ni. Sannan na ce ta je ta kira min Rafi'a, da yake idan na girki ina saka musu su kai wa innar mu. Shi ma sai da aka ririta al'amarin aka kai ƙara na gurin Liman. Ban sanya aka yi ba dan shi ma ina kai musu abincin. Sai ji ne ana sake min habaici da bakar magana. Na zo da asirin Najeriya na mallake tsoho mai adalci. Ban kula su ba, haka na ci gaba da rayuwa na. Ina tsaye Rafi'a ta shigo na mika mata nasu, sannan na ce mata ga ni su Dijama, zan haura sama da na yayanku ne, ko zaki dan jira ni na kai na dawo? Kar ki damu, ina jiran ki. Haka na kwashe abincin na haura da shi, sannan na dawo na samu suna faɗa da Sharifa da yaransu. Don haka na yi tsam da raina, duk yadda aka yi ta zo ɓata min abinci ne. Don haka na kwashe sauran na ce mata ki kai musu nasu, mun gode, ba komai. Ina haura na shiga ban ɗaki ina cire pants na ga bako na ya zo. Shiru na yi sannan na yi wanka, doguwar riga na saka tare da zama ne kwalliya. Kallon kaina ne kawai na cire kayan na saka wani dogon gawan mara hannu. Kallon agogon ɗaki na ne, na san yanzu zai shigo tun da an yi isha'i. Fitowa ne na kafe wa ƙofar gidan ido ina jiran shi. Ina shigowa na sauka da gudu na rungume shi tare da sumbatar kumatun shi da goshinsa. Barka da hanya, ka dawo lafiya? Baki san zaki karya ni ba. Ayya dadda, ba ni da nauyi fa. Dan Allah da gaske sosai ko ya faɗa ina dariya. Amsar jakar shi ne muka haura sama ɗakin shi na buɗe na gaba a kintsa ba. Jiyawa ne tare da kallon shi, ko zaka bani aron ɗakin ka na minti 40? Sai ka yi amfani da nawa to. Haka na kai shi ɗaki na bayan na saka mishi ruwan wanka. Sannan na fito sai da na wanke komai na ban ɗakin shi, na wanke har da gajerun wandon shi. Sannan na kuma haɗa zanen gadon na fito da shi. Kayan shi na nema mishi masu kyau da rashin nauyi na shigo mishi da shi ɗaki na. Ina fitowa daga ban ɗaki kwanciya yana jira na. A kwance na same shi, ina shiga na ɗauki mai na fara shafa mishi. Tashi yayi zaune yana kallon yadda nake ƙoƙarin shafa mishi ne. Ki gama ki bani abinci, yunwa nake ji. Da sauri na gama komai na miƙe tare da jera mishi abincin. Sauka yayi ya fara kallo na, fuskar shi ba a sake ba. Zuba mishi abincin yayi ya fara ci, sannan na miƙe zan bar gurin ya ce min,
Yaushe kika fara al'adar ki? Yau. Ɗauke kai yayi ya ci gaba da cin abinci. Jiyawa ne ina duba jikina. Ba a nan na gani ba, audugar da kika ijiye na gani. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce ai. A hankali ya gama ci, ni kuma na buɗe shi gilas na ɗauki turaren wuta na nufi ɗakin shi da shi. Ina gama sakawa na fito. Da Sharifa muka haɗu, bata min magana ba, ni ma ban bi ta kanta ba. Ɗaki na na dawo yana cin abinci har zuwa lokacin. Zama na yi ni ma na ɗauki cokalin ina taya shi ci. Me yasa zaki cinye min nawa? Mai maganar ma idan ya sake ba kama shi fyaɗe zan mishi. Na faɗa ina tsare gidan kamar yadda yake yi min. Dariya na bashi, haka muka gama cin abinci na kwashe kayan na fito da shi. Ina sauka na gansu kowace tana cin abincinta. Bayan na gama wanke kayan na ijiye sauran abincin a firij na zuya zan fito suka tare ni. Jikinki yana rawa, zaki kwana da mijin mu ko? Dariya suka bani sannan na ce musu a'a, me zan cire a jikin shi? Kawai dai zan ji yadda kuke ji ne. Ke mu kike wa rashin kunya? Rabawa ne zan wuce suka kuma matsa hanyar tare da kai min duka fa. Ihu na saka ko kafin ya fito tulatulan mata masu manyan ɗantsuwa sun make ni duka sosai suka min. Lokacin da ya zo ina kwance a ƙasa, baki na ya fashe, haka ma hanci na, ran shi ya ɓaci. Don haka ya juya zai fita. Ka ƙyale su, ai kai ka ba su damar su min haka. Don haka babu amfanin kullum ka yi min faɗa, ni me na yi Ne da ba zan yi faɗar kaina ba. Haka na hana shi musu magana. Ya taimaka min na haura sama, da kanshi ya kula da ciwon da suka jima. Bayan nan haka yayi ta kallo na, ƙarshe kwanciya ne abuna. Ina son na yi kuka amma ban so hankalin shi ya tashi. Duk yadda na so na tare su ba zai yiwu ba. Dole sai ya daina fushin nan da ni. Idan ya kasance haka to zan iya haukata su. Haka yayi kwana ɗayan shi, kowannen mu a ɗakin shi ya kwana. Washe gari na shiga kicin na yi mana abin karyawa, na kai sama, na kuma zuba na su Hajja, Dijama da maman shi, na kai musu da kaina. Na gidan liman na fara kaiwa. Sannan na nufa cikin gidansu na gaida matan baban shi, sannan na shige sashin mahaifiyar shi, ban taba shigowa ba sai yau. A hankali na shiga cikin ɗakin, da sauri Sharifa ta amshi basket ɗin hannuna. "Barka da safiya, da kanki kika kawo?" Babu komai, zama ne a ƙasa kasancewar mahaifiyarsa tana saman kujerar falon. A hankali na ɗago kai tare da cewa, "Ina kwana, Umma?" Kallon juna muka yi, ikon Allah, Khadija. Sai lokacin da tana ita ce matar da ta bani shawara akan aure na da shi wancan lokacin. Kunyar ta da girman ta ya cika min ido. Na muka kuma gaisawa. Na sai ba zo ki saka mata abinci, ta kira wata kanwar shi. Yarinyar bata da sakin fuska, don haka tana zuwa ta zuba min tare da dangwarawa a gabana. Tana ja min ƙaramin tsaki. Na gode, munafuka. Kallanta ne sannan na sauke kaina kasa. A hankali na fara cin abincin, kaɗan na ci na bar sauran sai kunun tsamiya ce fa na sha sosai. A nan muke hira da ita jifa jifa. Hiran duk nasiha ce da godiyar da ta yi min. Na yadda na maida ta mutum ba tare da kallon yanayinta na saniyar ware ba. Murmushi na yi sannan na nuna mata ita uwar mutumin kirki ce, kuma wanda ya ba wa rayuwarta gudunmawa babu abin da za ta nema na gaza mata. A nan muka yi ta hirar mu har ya shigo, zama ya tare da harara na, "Me yasa baki gaya min kina nan ba?" Babu inda zan je bayan gidan liman da nan. Asadillah, kana takura mata fa. Innar mu kawo miki ƙara na ta ya tambaye ta yana kallon ta. Na gaya maka kowace mace sakarya ce da za ta mai da kai ƙara wani abu mai muhimmanci a rayuwar aurenta ko ɗaya, kar ka kuma zarginta domin bata yi kama da ballagaza ba. Murmushi yayi, ni kan ban ce mishi komai ba bayan amsar da na bashi. Idan ya fara ƙananan magana za ta dakatar da shi ta hanyar buzanci, dole ya haƙura. Sai ƙarfe 1 saura na bar gidan na nufi kicin gidan. Ban ga kowa ba, don haka na gama girki na da sauri don bana son tashin hankali. Ina gama yana shigowa. Ban san ya shigo ba don ina wanke hannuna. Jin hannun shi ne a bayana. A firgice na juya da wuka. Anin sake wukar na tare da fashewa da kuka. Me aka miki? Na zata su ne suka kuma dawowa. Jinjina kai yayi sannan ya ce, daga yau karki kuma ɗaukar mataki domin kare kanki, ba dai ina nan ba. Wuce shi na yi na haura sama da gudu. Karasa sauran aikin yayi biyo ni, ya ji ƙofa na a rufe. Na sha kuka sosai sannan na share hawaye na. Ban fito ba sai ƙarfe 5 na sauko ƙasa, yana zaune a falon. Me ya nufin ki? Banza ne da shi. Tasowa ya tare da juyar da ni. Ina magana kin mai da ni dan iska. To ka yi haƙuri, na ce mishi tare da barin gurin shi. Abincin da na saka mishi gaba na ga bai ci ba. Juyawa na yi na kalle shi, baka ci abincin ba? Ba zan ci ba. Hawaye ne ya fara saukar min. Yanzu dadda, idan dai kina son na ci abincin za ki bar ni a waje ba. Me na yi miki kike azabtar da ni? Ƙura mishi ido ne sannan na ce mishi ka yi haƙuri. Bai anin me yasa kike bani haƙuri? Babu wani abin da zaki min na yi magana baki ce min na yi haƙuri ba. To afuwa, na gaya mishi. Ƙarshe haka ya zauna na zuba mishi abincin ya ce yana mita, wai za mu haukata shi. Ban ce mishi komai ba, kallon shi kawai nake yi. Haka ya gama kwanakin shi ya koma, sai a lokacin na ga matan shi sun dawo. Ashe koran sai bayan ya bi su da bel sai ya yi musu duka su ma. Bayan fita na zuwa gidan innar mu, aiko suna dawowa suka taso ni gaba. Ba halin na fito girki su ce za su dake ni. Da haka na daina fita, suna nan abin karyawa da na rana nake yi. Na dare kuma na nufi gidan kakansu. Zunzurutun bana son ya wani ya kama ni da laifi na saka shi tashin hankali, amma matan nan ba su fahimci haka ba, sai suka daga min hankali. Ranar ina wanka suka biyo ni za su dake ni. Allah ya sa na rufe ƙofar ɗakin, don haka ina fitowa na kira shi na gaya mishi. Shine ya turo zurkar laini ya fitar da ni, daga nan ya kai ni gurin liman. Aiko ya gaya wa liman ya same su da bulala za su dake ni. Babu shiri aka haɗa family mutum, abin da ya matakar girgiza ilahirin zuri'ar su kenan, har shi ma sai da aka nemo shi ya dawo. Tunda muka haɗu liman ya ce, Zurkar laini, ka ce ya ka same su? Gyara zama ta yi sannan ya ce, wallahi na same su da bulala za su dake ta, suna buga mata ƙofar ɗakin ta. Shiru iyayensu suka yi. Wannan ba shine karo na farko da suke dukar ta ba, sun taba haɗuwa suka mata duka, wanda ya ji shi ma ya rama mata, har kuke cewa na fifita shi a kansu. Yau ma banda Allah ya so haka za su taru su dake ta, saboda ba yar dangi ba ce. Don haka ni na maka izini ka ɗauki matarka ku tafi, idan ka samu lokaci.
Za kana zuwa kamar yadda na ce maka, amma ba ka ganin ya shiga haƙƙinsu? Kallon Hajiya Gaje sannan ya ce mata, da ni da ke waye ya san ya kamata, ko mijinki bai da ikon tsallake abin da na ce. Ka ɗauki Khadija ka tafi da ita. Daga nan ya yi wa kowa ta sannan ya yi mata addu'a. A ranar muka bar garin bayan ya taimaka min na haɗa kayana. Ina kallon shi yana ɓata rai, a raina na ce gulmamme kawai. Haka muka bar garin, wanda sanadin haka na samu 'yanci. Ko da muka isa, babban gida ne mai kyau sosai. Haka ya nuna min ɗaki na tunda muka samu damar nishi ya kuma tsiro min wulakancin baya shigar min, ko na yi abinci zai dawo ya ce ya ƙoshi ya ci a waje. Kuɗi kuwa wallahi har na rasa inda zan saka shi. Ni kuma ina jin kunyar na yi mishi magana akan haƙƙina, sai na zuba mishi ido. Lokacin da muke waya da Anta Safiya nake tambayar ta ya jikin Hafsa da Ismail, nan take gaya mun ya jima a Saudiya ya tafi karatu. Amma da bai gaya min ba, na yi kukan farin ciki saboda ya cika alƙawarin da ya ɗaukar min. Da ya dawo na mishi abin da na saba, ya ce ba zai ci ba. Akan me ake wulaƙanta ni? Saboda zuciyata tana da gurin yarinyar da nake so, don haka ki yi haƙuri. So mai saurari, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.